الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل وشرفنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنحون عن المنكر. صلوات ربي والسلام على الذي بالحق جاء إلى العباد رسولا ورحمة للعالمين إذا تدوا قد فضلت أخلاقه تبديلا. صلوا عليه فذاك أمر إلهكم يعطي لمن صلى الثواب جزيلا. أما بعد ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا أكو قوة شعبان hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya yi daidai da 22 ga watan 1 shekara 2026, a wannan masallaci na Khalid bin Walid inda muke gudanar da karatu cikin littafin Tambihu Ulil Albab على 555 قولا من عقائد أبي العباس أحمد التجاني وأتباعه نشيهم مالمي مالا حبيبو. Wannan shine majalisi na 41 ga waɗanda suke da littafi a hannunsu su duba shafi na 170 daidai. 40 ne? 42? Da biyu ne? 42 ne ko 41 ne? Malam ya ce al-fasl salisu wal alamu kulluhu fi qabdati al-fard al-jami'i ala hadd za'mihi. Wato duniya tana ƙarƙashin damƙar shi, wato wannan wata martaba ce ta wasu waliyai wanda suke ce masa al-fardul jami'u. To duniya tana wato ƙarƙashin damƙarsa ne, ma'ana riƙonsa. Wannan mun kuma mun san cewa ba haka matsalar take ba. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cewa sammai da ƙasai ba sa hannun kowa, suna hannun shi. Shi yasa ya ce inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah madaukakin sarki shi ya riƙe sammai da ƙasai kada su ainihin wato gushe, inji Allah. An fahimta yi? Saboda haka maganar da suke cewa wai a tana wai shi alfardul jami'u, wannan magana ce da bata da ainihin wato dalili a kanta. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin suratul Zumar lokacin da yake cewa ma qadarullah haqqa qadarihi, mutane ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba. Can idqalu sanda suka ce, nan kuma ma qadarullah haqqa qadarihi, mutane ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba. Inna Allaha laqawiyyun aziz, saboda Allah subhanahu wata'ala mabuwayi ne. To haka Allah madaukakin sarki ya faɗa a nan, ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi, mutane ba su girmama Allah subhanahu wata'ala yadda ya kamata a girmama shi ba, yadda ya kamata wato a yi masa, mutane ba su yi haka ba. Sai ya ce wal ardu jami'an, ƙasa ga baki ɗayanta, wanda kafin Allah ya wannan maganar sai da ya ce wa annabi kulka ce musu a fagairallahi, yanzu wani Allah ta muruni za ku bani umarni a abudu in bauta masa, ayyuhal jahiluna, ya ku taron jahilai waɗanda ba ku san Allah ba. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce wa babansa ya abaci inni qad ja'ani min al-ilmi, wani ilimin ya zo man da malam ya a cika kai bai zo maka ba. Fattabi'ini, ka baba ka bi ni, ahadika siratan sauya, sai in shiryar da kai ko in dora ka zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. To tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yana da hujja daga wajen Allah Cewa abinda mutanen nan suke ba shi da kyau, kuma ya kira ya ce su bari, sun ƙi bari. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce annabi ya ce, kul, ka ce musu, afa ghairallahi, yanzu wani Allah, ta amuruni, za ku umarce ni, a abudu, in zo in bauta masa, ayyuhal jahiluna, ya ku taron jahilai. Sai Allah ya ce wa annabi, to walaqad uhiya ilayka, ka ce mun yi wahayi zuwa gare ka, wa ila alladhina min qablika, sannan mun yi wahayi ga annabawan da suka zo kafin kai, la in asharakta, wallahi inna zaka yi shirka da Allah, la yahbatanna amaluka, aikinka sai ya lalace. Idan shirka da Allah ta shiga, ba a buƙatan wai aikin wai sai wani ya lalata shi, automatically aikin shi zai lalace da kanshi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wala takunanna min al-khasirin. Sai ce balillaha fa'budu. Da haka yanzu wannan balillaha fa'budu asalin fa'budullaha ne, dan a nuna banda Allah ba wanda ake bautawa. Sai Allah ya ce balillaha fa'budu, sai aka yi taqdimi na maf'ulun bihi. Allah ya ce Allah kaɗai zaka bauta ba, wa kun mina shakirin. To lokacin da Allah ya faɗa wa annabi haka, sai ya ce to wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Mutanen nan ba su girmama Allah subhanahu wata'ala ba gaya girmamawa. Idqalu wal ardu jami'an, bayan ƙasa ga baki ɗaya, qabdatuhu yawmal qiyama, suna ƙarƙashin damƙar Allah subhanahu wata'ala. Was samawati matawiyatun bi yaminihi, haka sammai an tattaro su a hannun Allah subhanahu wata'ala, kuma manzon Allah ya ce Allah yana da hannu wanda ya dace da shi subhanahu wata'ala. Sannan hannun Allah babu dama da hagu, duka hannayen Allah dama ne. Shi yasa sai ya ce subhanahu wata'ala amma yushriku. A ƙarƙashin wannan ne Abdullahi ɗan Abbas ko da yawa daga cikin malamai suke kawo cewa dalilin saukar wannan ayan, anna rajulan min ahlil kitabi ata rasulullahi, wani mutum daga cikin Ahlul kitabi ya zo ya samu manzon Allah, bai hude kenan. Faqala ya Abul Qasim, ya ce ya baban Qasim, balagaka anna Allah yahmilu al-khalaiqa ala isba'in, labari ya ishe ka cewa Allah subhanahu wata'ala zai ɗauki ahalittu gaba ɗaya gobe alƙiyama a ‘yan yatsunsa, ala isba'in, wal ardina ala isba'in, haka nan ƙasai gaba ɗaya, washajara ala isba'in, wasara ala isba'in, da duwatsu da bishiyoyi da duk abin da ka sani. Fadahika Rasulullahi hatta badat nawajizuhu, sai manzon Allah ya dariya har sai da haƙoransa suka bayyana. Sannan Allah madaukakin sarki ya saukar da wannan ayat cewa ma qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matawiyatun bi yaminihi. To kaga a zo a ce shi alfardul jami'u yanzu duniya gabaki ɗaya tana ƙarƙashin damƙarsa ne. To kaga wannan kuma wani sabon karatu ne irin na mutanen nan. To shine malam ya ce wa min aqaidi Ahmad ibn Tijani al-Kufriyya, daga cikin aqidun Shehu Ahmad Tijjani wa'inda aka yi tuhume shi cewa kafirci ne, sannan waftira'ihi, da ƙirƙirar ƙarya, da iqauluhu, maganar sa da yake cewa kana takhsisu, keɓancewa, lihadal jinsi, ga wannan jinsi, min al-insani, na mutum, anna Allah takhadahu khalifatahu, cewa Allah subhanahu wata'ala ya riƙe shi a matsayin khalifansa, fil akwani, a cikin kasantattu, min hadal jinsi, daga wannan jinsi. Waye wanda Allah ya riƙe shi khalifa a cikin waɗanda shi Allah ɗin ya samar daga wannan jinsi? Wa huwa al-fardul jami'u, shine waliyin da ya kai matsayi wanda ake ce masa al-fardul jami'u. Fa huwa muhitun, shi wannan shine wanda yake kewaye, bil alami kullihi, ga dukkan duniya gabaki ɗaya. Wal alamu, ita duniyan nan, kulluhu gabaki ɗaya, fi qabdatihi, tana ƙarƙashin damƙarsa ne, wa tahta hukumihi, sannan tana ƙarƙashin hukuncinsa, wa tasarrufihi, da kuma ƙarƙashin tasarrufinsa. Yaf'alu fihi kullama yuridu, duk abin da zai iya tunkura, wanda mun san Allah ne kaɗai. Wallahu ya hukumu la mu'aqqiba li hukmihi, shi kaɗai ke hukuncin da babu wanda ya ya biyo ya tambayi Allah, Allah da kai kaza me yasa kai kaza? Wallahi Allah ne kaɗai ke da ikon wannan. Shi yasa Wa'incan da ya musu azaba da ya ce wato faqala lahum rasul idan ba'asa ashqaha faqala lahum rasulullahi naqatallahi wa suqiyaha fakazzabuhu fa'aqaruha, da suka ƙaryata shi suka soke ta, Allah sai ya ce fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha, sannan wala yakhafu uqbaha. Allah bai jin tsoron wai da zai hallaka mutanen Kaduna kaf yanzu. Wai akwai wanda ya isa Allah yana jin cewa in ya hallaka mutanen akwai wanda zai biyo baya ya ce ma Allah dan mai kai kaza, babu wannan. Dan haka wa qusara amrihi, da kuma nisan al'amarinsa, annahu kana haythu ma kana rabbu, shi wannan alfardul jami'in duk inda Allah ya kasance shine ilahin ubangiji, to kana huwa khalifatan alaihi, to shine khalifan Allah a wannan wajen. Fala khuruja li shay'in min al-akwani, babu fita ga wani abu cikin waɗanda suke kasantattu ne an hadal wato an uluhiyyati Allah ta'ala, daga uluhiyya ta Allah. Kadhalika la khuruja li shay'in min al-akwani an sultati hadha al-fard al-jami'i. To haka babu fita dangane da shi dukkan abin da suke kasantattu ne dangane da ikon shi wannan alfardul jami'u din. Ya tasarrafu fi mamlakati bi idnihi, wato yakan yi tasarrufi a cikin duk abin da Allah ya mallaka bi idni mustakhlifihi, da izinin Allah wanda ya khalifantar da shi. Kaga wannan magana banza ce, ƙarya ce. Babu wani wanda za a ce yana kasancewar sa khalifa a madadin Allah, so yana da iko duk abin da Allah ya mallaka ya zartar da duk abin da ya ga dama a cikin mulkin Allah tare da kuma izinin wa izinin Allah subhanahu wata'ala din. Babu ainihin wato wannan. Wannan shi suke ce masa alfardul jami'u. Mun ce suna da alqutubu, akwai algausu, irin su al'autadu, annujaba'u da sun rafu-rafu da waye da wa, duk suna da irin wannan. To akwai alfardul jami'u. Wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi kitabur rima nuskatul maktabatu sha'biyya, albab al-khamis fi dhikr ajwibatihi, al-fasl al-khamis fi mas'alatihi al-fiqhiyya, a mas'ala ta fiqh, juz'i na 2, shafi na 250, wa Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi kitabur rima ishraf maktabatul buhus wad dirasat, juz'i na 2, shafi na 230, wa Jawahirul Ma'ani tahqiq al-imam Sheikh At-Tijani Ali Sisi, juz'i na 2, shafi na 318. Al-fasl ar-rabi, fasali na 4. Sarar ruhul haywani, ruhi wanda suke ce masa al-haywani ya kasance khalifatan lahi, khalifan Allah ala jami'il awalim, akan dukkan talikai. Wa min akadhibihi, daga cikin ƙarerayin Ahmad Tijani wa iftira'ihi, qawluhu, magana sa da yake cewa sarar ruhul haywani, ar-ruhul haywani ya kasance khalifatan lahi ta'ala, shine khalifan Allah ala jami'il awalim, akan dukkan talikai. Ya hukumu fihi bima yuridu, yana hukunci da duk abin da ya ga dama. Wa ya tasarrafu fihi bima yasha, yana tasarrufi da abin da ya ga dama. Wa tastajibu, wato takan karɓa lillahi ga Allah ta'i'atan, tana mai masa da'a min ghairi istisa'in, ba tare da sako ba. Wala yakunu hada illa li ahadiyyati alhaqqi wahdahu, wannan bai kasancewa sai ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Walamma a'ata ar-ruh al-haywaniyya al-kamala, yayin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi ar-ruh al-haywani kamala alladhi dhukira awwalan, wanda aka ambata farko, tusayyaraha, sai ya kasantar da ita sai ta zamanto khalifatan lahu ala jami'il awalimi, khalifa ne ga shi Allah din akan dukkan talikai. Kaga banda alfardul jami'u, sannan akwai kuma yanzu wani sunansa ar-ruhul haywani. Shi ma wannan wata martaba ce, wani matsayi ne na waliyantaka. Banda kudubi da muka ce da algausu da al'autadu da annujaba'u da annuqaba'u da alrafrafu da alfardul jami'u, sannan akwai arruhul haywani. Duka wannan to shine malam sai yake cewa ya hukumu fihi, yana hukunci a ciki ka hukumihi, ka hukuncin Allah. Wa yajri.
Wa yujri amrahu, yana gudanar da al'amuransa, fiha, a ciki, ka jiryani amrihi, kaman gudanar da al'amarinsa. Walaysa hadha li shay'in min al-awalim, ba wanda yake da wannan ikon a cikin wannan duniya, ghairar ruhil adami, in ba ruhin ɗan adam ba. Wa hazihi hiya hayatur ruhi alhaywani, wannan ita ce rayuwa ta ainihin wato wacce suke ce mata ar-ruhil haywani, bi sababi nafkhir ruhil qudus fihi, saboda ruhul qudus yayi busa a ciki. Wa hadhihi alhayatu, wannan rayuwar, hiya al-musharu ilaiha bi qawlihi, ita ce abin da aka yi ishara da faɗin sa cewa aw man kana maitan, yanzu wanda yake matacce, fa ahayena sai muka rayar da shi. Wanda muka ce kuma fassara ingantacciya, aw man kana maitan, mutumin da yake ba musulmi ba, shine kafiri matacce, Allah sai ya ce fa ahayena sai muka rayar da shi. Waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nas, sai muka sanya masa haske yana tafiya da shi a cikin mutane. Wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi yalihi, alladhi bihamishihi kitabur rima, nuskatul maktabati ash-sha'biyya, الباب الخامس في ذكر أجوبته، الفصل الأول في ذكر الآيات القرآنية، جزء na 1, shafi na 300 230. وجواهر المعاني الذي يليه كتاب الرماء، إشراف مكتبة البحوث والدراسات، جزء na 1, shafi na 195. وجواهر المعاني تحقيق الإمام الشيخ التجاني علي سيسي، جزء na 1, shafi na 285. والجواهر للدر العلوم الفائدة من بهار القطب المكتوم، جزء na 2, shafi 554 da shafi 555. Shine malam sai ya ce jami'i ma yaquluhu Ahmad Tijjani, dukkan waɗannan maganganun da Ahmad Tijjani yake kawo cikin Jawahirul Ma'ani, ya kawo maka yana ce maka akwai wani alfardul jami'u da wani shi ar-ruhul haywaniyu, wa'annan kasancewar su khalifofi ne na Allah, duk abin da Allah yake da iko ya zartar suna da iko su zartar a madadin Allah. Sai yake cewa anil qutubi, akan qutubi, wal khalifatul a'zam, da khalifatul a'zam, wal fardul jami, da al fardul jami, wal ruhul haywani, da kuma wanda suke ce masa ar-ruhul haywani, wa tasarrufatihim, da yadda suke tasarrufi, fil awalimi, a wannan duniyan, wa niyabatihim anillahi ta'ala, da kuma wakiltar da suke a madadin Allah, fi mamlakatihi, a cikin abin da Allah ya mallaka. Shi yasa ai Allah ya ta faɗa subhanahu wata'ala, sai ya ce lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, dan sai ya kawo alhasr wal qasr, ya ce shi kadai yake da abin da ke cikin sama dawa da ƙasa. Sannan cikin kawo lahu ɗin suna cewa taqdimu ma haqquhu ta'khir, ko ya ce lahu mulku samawati wal ardi, shi kadai ke da mulkin sama da ainihin wato ƙasa. Da haka lokacin da ya zamanto shi kadai ke da mulkin sama da ƙasa, to dole wannan sai ya sa ba wani yadda za a yi tarayya da Allah subhanahu wata'ala akan wani a ce suna da alaƙa, bai taɓa yiwa. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ta kore wa kansa abokin tarayya a cikin Alƙur'ani, ta yadda babu wani wanda za a ce in babu shi abin da Allah ke gudanarwa ba zai tafi ba, babu shi. To shine kaga sai malam ya ce to dukkan waɗannan kadibin wazurun, ƙarya ne da kuma zur, sannan waftira'un, da kuma ƙirƙiran ƙarya, alallahi, akan Allah. Allah kuma dama ya ce mana wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhib, kada ku dinga faɗan abin da harshen ku yake sifanta muku na ƙarya. A hada halalun wa hada haramun, mutum ya ce wannan abin ya halatta, wannan abin bai halatta ba, litaftaru alallahi alkadhib, dan kawai mutum ya jingina wa Allah ƙarya. Sai ya ce innal ladhina yaftaruna alallahi alkadhiba la yuflihun, duk waɗanda suke ƙirƙira wa Allah subhanahu wata'ala ƙarya ba za su rabauta ba, in ji Allah subhanahu wata'ala. To shine sai malam ya ce wa kufrun bihi, sannan kafirce ma Allah ne. Lam yaqul bihi fir'aun wa man qablahu, Fir'auna da waɗanda suka zo kafin shi ba su faɗi irin wannan ba. Wani zai yi mamaki, sai ya faɗi wata aƙida a ce maka yanzu fa Kiristoci Cewa suka yi fa Allah uba, ɗa, ruhi mai tsarki, amma tare da wannan Allah ya ce kafirai ne. Da Allah, kafin wannan al'ummar, ka taɓa jin a baya an taɓa wata al'umma da take da da'awar cewa kowa Allah ne? Ka taɓa ji? Da Allah, kafin wannan al'ummar ka taɓa jin wani wanda ya yi da'awar cewa Allah na da uba? Ba faɗa ba fa. To in aka ce maka ga wani yana da abin musulunci amma ya yi itinaƙin aƙidar da ko Yahuda da Nasara ba su ƙudurce wannan ba, sai kai mamaki. Yanzu ba muna da waƙar Baba Uban Allah in yasi ba? Eh? Wai sai ka ji mutum ya ce wai yaya za a yi a ce Allah bai da uba? Wai to Allah a ce bai da uba, to shi shege ne? To in saboda haka Allah yana da uba, uba ne shine in yashi. Wayannan waƙoƙin fa duk muna da su ba. Shehu baka haifa ba, haihuwa ka ƙarya ne. Allahu la ilaha illa huwa. Kaji Shehu Barhama. Wannan fa to dala wannan aqidar da aka turo manzon Allah da Qur'ani, waɗanda suka ce Allah da uba ruhi mai tsarki, Allah ya ce kafirai ne. Da wahayi sabo zai sake sauka yanzu, wanda kuma suka zo suka ce Allah yana da uba yanzu, me kake tsammanin wahayi zai faɗa a kansu? Eh? Amma saboda an shiga ruɗu, duk da haka wani sai wannan tabargadar in kai magana sai a dawo a ce to fa yana cewa la ilaha illallah ba, kuma kafirta mai la ilaha illallah ba kyau. Ba a kalli munin aƙidar ba ta fuskar abin da yake faɗa ɗin nan fa, ko Yahudu da Nasara ba wanda ya taɓa faɗa irin wannan fa. Kuma akwai su, ga sanan kana ganin su. To shine sai malam ya ce wallahu ta'ala huwa wahdahu, Allah shi shi kadai, yudabbiru al-umura, shi yake jujjuya al'amura, wa yusarrifuhu, sannan shi yake sarrafa al'amura din, wala yusharikuhu ahadun, babu wani wanda yake musharaka da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki shi kadai yake ainihin wato yi. Mun sha faɗa muka ce Allah madaukakin sarki a cikin suratul Baqara sai da ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi, a cikin halittar sammai da ƙasai ɗaya kenan. Ɗan adam duk yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi shi, a wasu munasabobi kwanan nan nake cewa akwai wani likitan ido da yake faɗa mu, yanzu bature duk wani abin hawa da zai mai fitila, ka san dama in gari ya waye inda rana ne, duk wanda kaga ya kunna fitilan mota to ka san wata matsala ce ta faru, saboda da rana ba a buƙata. Amma ɗan adam a ce yadda yake bukatan ya gani da rana, da daddare ma yana buƙatar wa gani. To ya ce Allah ya sa wa ɗan adam cin ganin dogon zango da ƙarami, shine full da dim. Yace abin da Allah ya sa a idan ɗan adam, ya ce wallahi ya fi miliyan 1. Wannan wani likitan ido nake faɗa min wannan. Kuma yanzu ka kalli ɗan adam in aka sa shi a skeleton, irin abin da ke kansa na wayarin ɗin da Allah ke ajiyewa na jijiyoyi, ka san wallahi babu wani halitta ba wanda ya isa irin wa'annan abu. Ka duba ka gani, wani lokaci ai zaka ga idan mutum yana samun matsala ne, ka ji an ci saboda wasu wayarin ɗin da Allah ya ajiye da wayarin wata ta samu matsala ta taɓu, shikenan sai kaga idan yayi, sai kaga idan ya taɓu. Amma fa duk da yadda Allah ya yi ɗan adam ɗin nan, da kafin ma ka samu wanda ya yi karatu ya gama ƙure ɗan adam ta fuskar saninsa da abin da Allah ya ajiye a ciki da wuya. Kaga mutum ya fara karatu tun yana firamare har ya zama profeso ya tsufa gabaki ɗaya, duk wannan karatun nashi a karatun idan ɗan adam ya ƙare. Kuma har yanzu akwai wata matsala da bai sani ba a idan ɗan adam ɗin. Akwai inda za a je ƙarshen karatunsa kenan. Wani zai yi karatu har ya tsufa gaba ɗaya a harkar haƙorin ɗan adam ya gama karatu. Kuma har yanzu akwai matsalar da za a zo mai da ita wacce ta shafi haƙorin ɗan adam, wallahi bai san ta ba. Wani zuciya zai karanta, duk karatun har ya gama har rayuwarsa ta ƙare ya tsufa, wani a ƙashin ɗan adam zai yi karatu.
Wani a fatar ɗan adam ɗin zai yi mai, zai yi karatu haka ba. Amma duk da yadda Allah ya ajiye ɗan adam haka, Allah sai da ya ce la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Halitta sammai da ƙasai a wajen Allah ya fi girma sama na halitta ɗan adam a wajen Allah. To sai Allah ya fara cewa inna fi khalqis samawati wal ardi, a cikin halittar sammai bakwai da ƙasai bakwai. Ƙasar nan da muke takawa guda bakwai ce. Ai galibi sai dai ka ji ana cewa an tafi sama ko baka ji ka ce an yi ƙasa ba. Har yanzu ba wanda ya taɓa zuwa ya ƙasa ya yi nutso ya ce mana ya gano ƙasa ta ɗaya. Daga ƙasa ta ɗaya ya yi ta nawa? Ya yi ta biyu. Ɗan adam ne da shishigi dama sai ya tafi sama sai ce yana neman sama ta ɗaya. Ga ƙasa nan wacce tafi kusa da shi ya yi ƙasa ya nemo mana ina ne ta ɗayan, ya gano mana ta biyun da ta bakwai. Har yanzu masu binciken ƙasan ba wanda ya taɓa ce maka ya gano ƙasa ta bakwai. Amma kuma yadda Allah ya faɗa mana cewa a Ƙur'ani guda bakwai ne, kaga ai mun yadda guda nawa ne? Guda bakwai ne ƙasai ɗin. To saboda babu wanda ya san yadda aka yi, shi yasa kaga Allah ya ce wal arda farashnaha, ƙasa mu ne muka shimfiɗa ɗan, inji Allah sai ce fa ni'mal mahiduna, madalla da mu da muka shimfiɗa ƙasa. Shi yasa yana cikin abin da Allah madaukakin sarki ke faɗa mana a matsayin ni'ima, ya ce alam naj'al al arda mihada, ashe ba mu ba ne muka shimfiɗa muku ƙasa shimfiɗawa, in ji Allah subhanahu wata'ala. To kaga halittar sammai da ƙasai. Sannan wal fulkul lati tajri fil bahri bima yanfa'un nasa, da jiragen ruwa da Allah ya ajiye dan su amfanar da mutane a teku. Yana cikin dalilan da dole ka yadda Allah ne ya aiko annabi ta yadda ya rayu a jaziratul Arab, amma yana baka labarin abin da ke faruwa a ruwa. Sannan wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah ke saukarwa na ruwa daga sama, fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, Allah ya rayar da ƙasa bayan ƙasar ta mutu. Sannan wa bassa fiha min kulli dabbatin, da abin da Allah ya ajiye na kowace halitta da take taka doron ƙasa. Tunda kun san a istilahin Qur'ani, in ka kalla zaka ga galibi yakan yi itlaqin dabba a matsayin halittar da take taka doron ƙasa. Amma wani in ka ce mai dabba yanzu rigima za ku, ko kuwa an fahimta yi. Sannan wa tasrifin riyahi, ga sarrafa iska, wasahabil musakhkhar bayna as-sama'i wal ardi, Allah sai ce la ayatin liqaumin yaqilun. Da shi yasa malam yake cewa nan gurin wallahu ta'ala huwa wahdahu yudabbiru al-umura wa yusarrifuhu, shi yake sarrafa al'amura, wala yusharikuhu ahadun min khalqihi, ba wani wanda yake musharaka da Allah wajen wanda za a ci sanda Allah ke gudanar da abu in babu shi ba zai taɓa yiwa ba. To shi yasa da zaran aka haɗa mutane da Allah suka san Allah, to shikenan al'umma za ta zauna lafiya. Amma lokacin da duk mutane ba su gane cewa Allah shi ke yi ba, to an riga an samu matsala sai da hali. Al-fasl al-khamis, yaqulu Shaykh al-islam Ibn Taymiyyah, yake cewa al-qawl bi anna al-madada, magana akan cewa madadi bi wasitatil qutbi yana faruwa ne ta hanyar qutbi. An fahimta ai. Kufurin sarihun yustatabu minhu sahibuhu, wannan kafirci ne a fili wanda ke faɗar wannan magana, to ana neman ya tuba. Fa in taba, in ya tuba shikenan, wa illa qutila, za a kashe shi a matsayin haddi. An fahimta ai. Me ta ina za mu gane? Yake cewa ya ƙula Shekul Islam Ahmad bin Abdul Halim ibn Taymiyyah, wa amma su'alu sa'il an qutubi, amma tambayan mai tambaya dangane da qutubi, al-gawth al-fard al-jami', gausi wanda yake shine fardi jami'i, fa hadha qad yaquluhu tawa'ifun min an-nas, wannan wasu ta'ifa na mutane suna faɗa sa, yufassirunahu, suna fassara shi bi umurin batila, da wasu al'amura na fi dinil Islam, a cikin addinin musulunci, mislu tafsiri ba'dihim, misalin tafsirin sashen su ce annal gausa, shi gausi, huwa alladhi yakunu madadul khala'iqi, shine wanda madadin halittu yake kasancewa bi wasitatihi, ta hannunsa ne, fi nasrihim, wajen taimakon su, wa rizqihim, da arzikin su.
Hatta ya kula, har sai mutum kaji yana cewa inna madadil mala'ika, madadi da mala'iku ke samu, wa hitanul bahari, da kuma kifayen da ke cikin teku, biwasitatihi, ba za su same shi ba sai ta hanyar shi, wato wannan kudubin. Sai ce fa hada min jinsi qaulin nasara, wannan yana daga cikin jinsi na maganar nasara fil masihi alaihi salam, akan lamarin Annabi Isa, wal gadiya, da kuma waɗanda suke wuce gona da iri fi Ali radiyallahu anhu. Akwai wani littafi na so in ɗauko shi, mantawa ne, da na zo da shi, ya rubuta shi akan cewa ayoyi guda 1000 da suka sauka a Qur'ani akan Sayyidina Ali. To bayan da ya kawo alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi, kun san cewa 'yan Shi'a suna fassara zalikal kitabu la raiba fihi, alkitabu alladhi la raiba fihi shine Sayyidina Ali. Anya kuna ganewa kuwa? Alkitabu alladhi la raiba fihi sai ce shine Sayyidina Ali. To sai wani malami shi ma ya zo ya littafi mujalladi 3, ya ce ayoyi 1960 da wani abu duk akan Sayyidina Ali suka sauka. Malam, inda ba dan na manta ba da na zo da littafin, in na karanto muku wasu abubuwa nan da kun sha mamaki. To duk wata sifa da ka san wannan ta Allah ce, ban san wata sifa da ta rage ba wacce ba su ba Sayyidina Ali ba sun ce Sayyidina Ali yana da wannan sifa. Wallahi ban sani ba. Kuma in Allah ya yarda, tunda dai karatu ake yi, wata rana zan ɗauko irin waɗannan littattafan nasu in karanto, za ka ji. Duk wata sifa da ka san Allah subhanahu wa ta'ala na da ita, sun ce Sayyidina Ali yana da wannan sifa. Eh? Yanzu irin su Ali Kaurani, haka za ka ji mutum yana cewa ka kira sunan Allah in baka haɗa da sunan Sayyidina Ali ka kira ba shirka ne. Ya Allahu bila ya Ali shirkun, haka yake cewa. In ka kira sunan Allah ba ka haɗa da sunan Sayyidina Ali ba. Ba an daɗe ana ta rigima da yan ɗariƙu ba a ƙasar nan, sun ce Salatul Fati ƙafa ɗaya daidai take da Ƙur'ani sau 6,000. To su ma suna da tasu maganar. Akwai ɗan shi'an da na ga yana cewa ka ce ya Ali so ɗaya daidai yake da ka sauke Ƙur'ani sau 18,000. Kuma irin saukar da manzon Allah ya yi ma Ƙur'ani. Billahi allazi la ilaha illa huwa. To shine malam yake cewa wannan yana daga cikin jinsinsu. Wa hada kufrun sarih, wannan kafirci ne, yustatabu minhu sahibuhu. Akwai wani da muna karatun littafin abin da ya shafi lamarin Shi'a, sai da muka zo gaba ta ƙarshe da shi, ya ce ya ɗauki tsawon lokaci yana bibiyar karatuttuka na, ya ce shi mahaddacin Ƙur'ani hadda irin ta allo. Ya tafi Abuja neman abinci, ɗan uwan shi yana da kuɗi, sai amfani da wannan damar da sunan ya zo sana'a ya ja shi a jiki, sai ya saka shi zuwa ga shi'anci. Ya ce amma ya ɗauki tsawon lokaci yana bibiyar karatuttuka na. Ya ce wallahi abin da kawai yake fata shine in faɗi wani abu a littafi in ce ‘yan Shi'a sun faɗa, ya je ya bincika bai gani ba. Ya ce haka ya ɗauki tsawon shekaru yana bi. Ya ce wani lokaci in na faɗi littafi na Shi'a na ce sun ce kaza, ya ce haka yake tafiya daga jiha zuwa jihar da ya san zai samu littafin ya je ya bincika. Shi kawai abin da yake so a kawo ranar da zan faɗi littafi in ba da reference ya je ya bincika ya ga ƙarya ne. Ya ce kuma wallahi bai taɓa zuwa ya je ya bincika ba, na faɗi littafi da shafi na ce sun ce kaza ya je ya bincika bai gani ba. To ta ƙarshen da muka yi da shi, da na zo kan maganar littafin wato Alhashim al-Bahrani, Al-Burhan fi Tafsirul Qur'an, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala inna alaina iyabahum summa inna alaina ko inna alaina iyabahum summa inna alaina hisabahum. Sai na ce a nan gurin abin da 'yan Shi'a daga cikin fassarar da suka yi, me ma'anan inna alaina iyabahum, inna ilaina iyabahum ko inna ilaina iyabahum, me ma'anan inna ilaina iyabahum?
Kaga halittu ga baki ɗaya wajen wa za su koma? Wajen Allah ko? Summa inna alaina, sanan waye zai musu wa hisabi? To sai na ce a cikin wannan tafsirin Al-Burhan fi tafsirul Qur'an, ‘yan Shi'a sun fassara cewa inna ilaina iyabahum, cewa iyabul khalqi ilaikum, halittu za su koma wajen imamai ne ba wajen Allah ba. Sannan wa hisabukum alaikum, maimakon Allah ne zai yi hisabi gobe alkiyama, to sun ce imamai ne za su hisabi ba Allah ba. Kuna ganewa? Yanzu mutumin da yake karanta Fatiha tun daga suratul Fatiha, kai ma Allah kirari, ka ce wa Allah maliki yawmiddini, wanda ya mallaki mai ranar sakamako, me yasa ba a ce wanda ya mallaki duniya da lahira ba? Saboda yanzu da na zo karatun nan ga riga a jikina, wani ya zo da mashin ɗinsa, wani ya zo da kekensa, ga mutane na da mallakar gidaje a area nan. Kaga ko ba komai akwai mai wani abu yanzu ko? Amma ita alkiyama in an je Allah ya ce wala qad jitumuna furada kama khalaqnakum, yadda kuka zo mana ɗaya bayan ɗaya haka za a koma. Shi yasa saboda cikar kamalar ɗan adam yadda Allah ya yi shi haka zai tashi. Yasa hatta kaciyar da aka yi wa ɗan adam aka cire man loɓa, sai Allah ya dawo da ita ya tashe shi haka. Kaga babu komai, shine maliki yawmiddin. To wanda ya yi imani da wannan cewa ya imani akwai ranar sakamako, sannan ka zo kana da aƙidar cewa gashi Allah ne ya ce maka inna ilaina iyabahum, lallai makomar halittu ga baki ɗaya wajen mu za ta dawo, thumma inna alaina, sannan hisabin yana kan mu, Allah ya ce mu za mu. Sai a ce maka ga wasu mutum 12 ko wani ba makamantan haka, sai a ce iyabul khalqi ilaikum, halittu wajen ku za su dawo, sannan wa hisabukum alaikum, sannan hisabi ku za ku yi. Dan girman Allah wannan maganar ayoyi nawa ta ƙaryata na Alƙur'ani? Allah madaukakin sarki fa cewa yayi wa nada'ul mawazin al-qist al-yawm al-qiyamati fala tuzlamu nafsun, sai mun ajiye ma'auni na adalci, ba wata rai wacce za mu zalunce ta da wani abu. Wa in takum mithqala habatin min khardalin, Allah sai ce ataina biha, sai ce wakafa bina. Kenan waye zai hisabi? To nan sai suka ce iyabul khalqi ilaykum wa hisabukum alaykum. Sannan maganan turja'una ko za a mayar da mutane zuwa ga Allah, har manzon Allah yana cikin abin da Allah madaukakin sarki ya ce masa wa qul lil ladina la yu'minuna amalu ala makanatikum inna abil wantadiru inna muntadiru. Allah sai ya ce masa walillahi ghaibus samawati wal ardi, sai ya ce wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu, ga Allah al'amari zai koma gaba ɗaya, fa abuduhu wa tawakkal alai wa ma rabbuka bighafilin amma ta'malu. Da sai suka ce halittu za su koma wajen su ba wajen Allah ba, sannan hisabi su za su yi ba Allah ba. Sannan mai wannan aqidar wanda yake ganin in ya mutu ma wajen wani zai koma ba wajen Allah ba, sannan ba Allah zai hisabi ba, wasu ne za su hisabi. Da kuma in ka je ƙarƙashin wannan tafsirin za ka samu ruwayoyi da yawa suka kawo wajen inna ilaina iyabahum summa inna alaina hisabahum suka kawo. Da wannan ita ce gaɓar ƙarshe da muka yi da shi. Da na faɗa na ce daga ciki sun faɗa sun ce a halittu za su koma wajen imamai. Sai je ya bincika, da na ba da reference na ce a duba ƙarƙashin wannan ayan cikin Al-Burhan fi tafsirul Qur'an na Al-Hashim Al-Bahrani za a gani. Da ya je ya duba da wannan aqidar da na faɗa ta ƙarshe na ci ga abin da suka faɗa shine abin da ya sababin shi kuma ya bar Shi'a. An fahimta ai? To wannan shine abin da ke faruwa. Shi yasa kullun nake faɗa nake cewa ba wanda yayi da'awar ahli sunna ba yana cikin gida, dan bid'a ma da kuka saba da shi kaka kuskura ka mai ƙarya. Abin da bai faɗa ba ka zo ka ce ya faɗa, kana ganin shi ne sa ka karya shi. Da yawan mutane ba sa gane in ka saba da mutum daga ran da ka ce bari in mai ƙarya dan in karya shi, daga rana kai kuma ka karye, sai dai ka jira lokaci kawai. Wannan yasa kaga Allah ya ɗora mana nauyin cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala i'dilu huwa aqrabu littaqwa. To kaga sai yake cewa fa in taba, in ya tuba shikenan, wa illa qutila, Amma kaga da inda kaga ana maganan a kashe, ai kaga ba ɗaiɗaiku ba ke kashewa ko? Wannan kuma kaga matsayi ne na gwamnati. Fa innahu laysa min al makhluqati, babu wani cikin halitta, la malaku, babu wani mala'ika, wala basharu, ko wani mutum, yakunu imdadul khala'iqi biwasitatihi, wanda za a ce yi wa halittu madadi ta hannunsa ne. Yanzu in muka ɗauki wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a Ƙur'ani, yanzu a waƙi'a ta Uhudu da ta faru ko Badar, ba Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa sahabbai ba, bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim hadha, zai zo muku daga saman ku. Allah sai ya ce wannan yumdidukum rabbukum. Yanzu a lokacin waye zai wa sahabbai madadi? Wannan madadin na a ƙaro musu kaza bayan abin da suke da shi na kaza, akwai wani wanda yake tsakiya ko tsakanin su da Allah ne. Kaga sai ce yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati musawwimin. Naka za mu ga Allah yana ce wal arda madadnaha wa alqaina fiha rawasi wa anbatna fiha min kulli shay'in mawzun. Sannan Allah madaukakin sarki lokacin da ya ce wa banu Isra'ila in kun yi kaza kaza kaza, wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi latufsiduna fil ardi marratayn wa lata'alunna uluwan kabira, fa idza jaa wa'du ulahuma azwa inda yake thumma radna lakum al-karrata alaihim, sai ya ce wa amdadnakum, waye dai masa madadi? Bi amwali wa banina, sannan waja'alnakum aksara nafira, inda Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. To da haka za mu ga cewa hatta 'yan aljanna abin da Allah zai ce wa amdadnahum bi fatihatin wa lahamin mimma yashtahun. Sannan Allah madaukakin sarki kaga suratu Nuhu abin da ya ce musu kenan, wa yamdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, dan ya nuna maka cewa Allah subhanahu wata'ala shi yake yin wannan madadin. Amma abin da Allah ne zai ƙari mutane da shi, sai a ce to bai yiwa sai ta hannun wani za ku samu wannan abin. Kaga wannan zancen banza ne. Wannan maganan tana cikin Majmu'ul Fatawa juz'i na 27 shafi na 90 da ainihin wato a shida, ziyaratul quburi wal istinjadi bil quburi, da kuma mujalladi na 2 shafi na 61. To shine malam ya ce man ta'ammala aqwalahu, duk mutumin da ya lura da maganganunsa at-Tijani wa aqidatahu da kuma aqidarsa fi hadhihi al-makhluqat, cikin waɗannan ababan halittar, su al-aqtabu, su al-fardul jami'u, su ar-ruhul haywaniyu, wa tasarrufatihim, da kuma tasarrufin da suke da shi, fi maktasallahu bihi fi makhluqatihi, cikin abin da yake haƙƙin Allah ne, Allah ne yake banta da shi, ya alamu ilmal yaqini, zai sani sani na tabbas, annahu at-Tijani sadiqun fi ma zakara an nafsihi, zai san cewa Shehu Tijjani yayi gaskiya cikin abin da shi ya faɗa wa kansa, fi qaulihi wallahi ma shamamna ra'ihatal islam, da ya faɗa a cikin al-Ifadatul Ahmadiyya li muridi sa'adatul abadiyya a shafi na 74, warada at-tanbihu fil juz' al-awwal, ya zo cikin at-tanbihu a juz'i na farko cewa Shehu Tijjani ya ce ko ƙanshin musulunci ba mu saba. Magana tana cikin al-Ifadatul Ahmadiyya. Wa sadiqun, sannan da gaske yake yi aidan fi qawlihi walau sarrahtu, da zan fito fili in bayyana qarara biha da wasu ababe, la ajma'a ahlul haqqi wal irfan, da ma'abuta gaskiya da sanin gaskiya din sun haɗu sun yi ijma'i ala kufuri, akan kafirci na ne Shehu Tijjani, fadlan an man adahu, ballantana waɗanda ba su ba. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bihamishihi Kitabur Rima, nuskatul Maktabatu Sha'biyya, الباب الخامس الفصل الثالث في إشاراته الألوية، جزئي نبيو شافي نتري دقيا، والرماه الذي في هامش جواهر المعاني جزئي نتري شافي نتري بيو دا 24، وجواهر المعاني الذي يليه كتاب الرماح إشراف مكتبة البحوث جزئي نبيو شافي نتري دا 63، وجواهر المعاني تحقيق الإمام الشيخ التجاني علي سيسي جزئي نبيو شافي نتري دا 65، ودرة الخريدة شرح ياقوتة الفريدة Juz'i na 1 shafi na 54. Waradat at-tanbihu fil juz' al-awwal. To shine sai malam yake cewa wala yunkiru dhalika alaihi, ba wanda zai inkarin wannan gare shi, shine ala Ahmad al-Tijani illa rajulun muta'assibun, sai mutumin da yake muta'assibi, ya ta'assabu li bid'atihi, wanda yake ta'assubanci ga bid'arsa, muttabi'un wato wa ta'ifatihi, kuma da'ifarsa, wal aqidatihi al-fasida, ga aqidarsa wacce take batacciya, yuwali alaiha wa yu'adi, wanda yake gina so da ƙi akanta, muttabi'un li hawahu, wanda ke bin son zuciyarsa, wa ma wajada alaihi aba'ahu, da abin da ya samu iyayensa na kai, wa ulama'ahu, da malamansa, wa asdiqa'ahu, da abokansa. Kuma zai yi wannan ne bi ghairi hudan min Allah, ba tare da shiriya daga wajen Allah ba. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Da kuma wa adallahu Allah, abin da Allah madaukakin sarki ya ce, Allah madaukakin sarki yayi me ya ainihin wato batar da shi. Tunda ai Allah madaukakin sarki ce ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, baka ga wanda ya riki son zuciya, a fara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, baka ga wanda ya riki son zuciya zama shine Allah da yake bautawa ba. To dai haka wa adallahu Allah, sai Allah ya batar da shi ala ilmin wa khatama ala sam'ihi, Allah ya yi mai ya rufe jinsa, wa qalbihi, da zuciyarsa, wa ja'ala ala basarihi gishawa, sannan Allah ya kawo yana ya sa akan idansa. To kaga wa adallahu Allah, Allah ya batar da shi ala ilmin, yana sane, haka sai ya zamanto sai Allah ya rufe jinsa, ga gaskiya wacce za a ji ya kamata karɓa amma ba zai iya karɓa ba. Sannan wa ja'ala ala basarihi gishawa, ga zuciyarsa Allah ya rufe ta. Ai za ka ga cewa 'yan bid'a wasu daga cikinsu ba su da karatu ba ne, amma kullum muna faɗa muna cewa karatu daban, fahimtar addini daban. Idan Allah na nufin ka da alkhairi, in kai karatu sai ya fahimtar da kai addini. Wannan yasa manzon Allah ya ce man yuridillahu bihi khairan, in Allah na nufin ka da alkhairi sai yufaqihu fid dini, sai ya fahimtar da kai addini bayan kai karatu. In Allah kuma bai nufe ka da alkhairi ba, sai kai karatu ya ƙyale ka a ruɗe. Sai ka ga mutum ga tarin tirin karatu, amma kuma in an zo gefen addini sai a hankali. Ko ba haka ba ne? Sai yasa ya ce faman yahdihi min ba'dillah, waye shi ya isa ya shiryar da shi bayan Allah? Afala tadhakkaru. Wa min al-adillati, daga cikin dalilai, allati tadullu ala butlan, wacce take nuni akan bacin ma ya azamu Abul Abbas Tijjani, abin da shi Shehu Tijjani yake faɗa ɗin nan. Qala ta'ala, Allah ne yake cewa kul, ka ce musu, man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, dan Allah waye yake muku arziki a sama da ƙasa? Kaga amsan shine wa, kaman yadda su da kansu za su ba da amsa, in ji Allah subhanahu ainihin wato wata'ala. Ina fata an fahimta. Da haka za su ba da amsa da kansu, in ji Allah subhanahu wata'ala. Kaga man yarzuqukum minas sama'i wal ardi, sannan an man yamlikun sam'a wal absara, da Allah waye yake mallakar ji da gani? Sannan wa man yukhrijul hayya min al mayyit, sannan waye yake fitar da matacce daga jikin mai rai, sannan ya fitar da mai rai daga jikin wa? Daga jikin matacce. Da haka sai mu ɗauka a zahirinsa, ko mun ɗauka almayyitu wanda ba musulmi ba, sannan alhayyu musulmi. Wake da iko kaga mutumin kirki lamba ta ɗaya, wanda ba na kirki ba ya fita daga gidansa? Wake da iko kaga mutumin banza lamba ta ɗaya, amma mutumin kirki ya fito daga gidan? Wake da ikon wannan? Ke sa Annabi Musa ya tashi gidan Fir'auna ya zama annabi. Ke sa har Fir'auna ya sai da ya ce masa alam nurabbika fina walidan, ba mu muka rene ka kana yaro dan ƙarami ba, wala bista fina min umrika sini, sannan ka zauna cikin mu shekaru masu yawa. Sannan ga Samiri ya taso ƙarƙashin Annabi Musa, wannan ya zama ɗan iska. Ke sa ya tafi miƙati, kafin ya je ya dawo ya bar mutane akan tauhidi. Samiri kawai ya zo ya sassaƙa gunkin ɗan mariki, ya ce masa hada ilahukum ilahu Musa fanasi, wannan fa shine abin da ya kamata ku bauta a matsayin Allah da Allah da Annabi Musa. Annabi Musa ya manta ne.
Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Haka Allah ya ce fa qalu hadha ilahukum wa ilahu Musa. Allah ya ce afala yarawna alla yarji'u ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala walaqad qala lahum Harun min qablu ya qaumi inna ma futintum bi wa inna rabbakum arrahmanu fattabi'uni wa ati'uni amri. Saboda Allah subhanahu wata'ala shike da ikon yayi haka din. Sannan wa yukhrijul mayyita min al-hayy, a fitar da matacce daga jikin mere, mere daga cikin matacce. Da Allah ko waƙi bai nuna mana ba akwai gidan da zaka ga na mutanen banza ne ya shahara, kuma kaga mutanen kirki sun fito daga gidan. Lala akwai gidan da ba su akwai gidajen da sun shahara gida ne na mutanen kirki, ko mutanen da ba na kirki ba sun fito daga gidajen, an samu ko ba a samu ba? Waye yake da ikon yin wannan? Wannan yasa kaga Annabi Ibrahim daga ɓangaren shi ga yadda mahaifinsa ya zama, sai ya zamanto daga ɓangaren Annabi Nuhu ga yadda ɗansa ya zama da matarsa Annabi Lut. Ko ba haka Allah subhanahu wata'ala yake ba? To shi yasa sai Allah ya ce musu wa man yudabbiru al-amr, waye yake jujjuya al'amara? Allah ya ce fa sayquluna Allah, za su ba da amsa, za su ce maka Allah ne. Allah sai ya ce musu to kul, ka ce musu fa qul afala tattaqun. Idan Allah yanzu ba za ku ji tsoron wannan Allah da kuka san shi yake wannan aikin ba, ku bauta mai shi kaɗai, kar ku haɗa shi da kowa. To da suka ce Allah ya ce za su ce maka Allah ne, da aka ce afala faqul afala tattaqun, Allah da kansa sai ya ce musu to fadhalikum Allahu rabbukumul haqq. Wannan shine Allahn da shine Allahn ku wanda yake abin bauta na gaskiya. Amma fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. Daga kin gaskiya sai me? Shi yasa Allah sai ya ce fa anna tusrafu, ya kuke bari ana karkatar da ku, a hana ku ku kasa bin gaskiya. To sannan Allah yake cewa qul man biyadihi, ka ce wane ne a hannunsa wanda malakutu kulli shay'in, mallaka kowane irin abu ke hannunsa, wa huwa yujiru wala yujaru alaihi, shi kowa ke neman kariya da shi, shi bai neman kariya da kowa. Wani gurin Allah sai ya ce wa huwa yut'imu wala yut'am, shi yake ciyar da kowa, shi ba wanda ke ciyar da shi. Duk wanda kaga yana neman kariya, da wa ke neman kariya? Lallawa Allah ke neman kariya da shi. Duk wanda kaga ya ci abinci, Allah ne ke ciyar da shi. Wa Allah ke neman ciyarwarsa? Shi yasa Annabi Ibrahim kaga ya ce alladhi yut'imuni, wanda yake ciyar da ni sannan ya shayar da ni. Saboda fa huwa yut'imu, Allah shi ke ciyarwa, wala yut'am, ba wanda ke ciyar da shi. Allah sai ya ce ka ce musu haka in kuntum ta'lamuna, in dai kun sani. Allah sai ce sai qulun lillahi, za su ce maka Allah ne. Shi Allah shi kaɗai ne wanda biyadihi malakutu kulli shay'in wa huwa yujiru wa la yujaru alayhi. Shi kowa ke neman kariya da shi, shi bai neman kariya da kowa. Allah sai ce za su ba da amsa, za su ce maka Allah ne. Allah sai ce kul, ka ce musu fa anna tusaru, to ya kuke bari ana karkatar da ku? Sannan da faɗin Allah da ya ce kul ara'aytum, ka ce ba ku gani ba, mata da'una min dunillahi, wanda kuke kira wanda ba Allah ba, in matsala ta taso, aruni, ku nuna mu, ma za khalaqu min al-ard, me suka halitta a cikin ƙasan nan, am lahum shirkun fis samawati, ko suna da wani abokin tarayya ne a sammai wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba? Allah ya ce ituni bi kitabin min qabli hadha aw atharatin min ilmin in kuntum sadiqin. Ku zo da wani littafi kafin wannan wanda zai ba da shaidar haka ne, ko ku kawo wani abu na ilimi cikin abin da kuke da'awa, in dai wannan abin gaskiya ne. Kaga ba za ka taɓa samu ba, babu. To wannan yana daga cikin ababen da suke abin nan. Kuma wallahi daga cikin matsalar mu a nan ƙasar, in dai ba karantar da mutane aka yi ba, aka haɗa alaƙar mutane da Allah, to za ka gane cewa akwai aiki ba na wasa ba. Yawwa, ita ce magana ta gaskiya. Dole a karantar da mutane, a yi musu tarbiyya, a alaƙanta su da Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, babban fa aikin da ya na tarbiyya shine dalilin da yasa kaga Allah ya ce wa yuzakkihi.
Wayannan gidajen yari da wayannan jami'an tsaron da waye da waye da ake ta girkuwa da manya-manyan makamai, asalan fa idan aka haɗa alaƙar mutane da Allah, ba fa a buƙatar wannan fa. Wannan dalilin yasa ka je ka bincika shekara 10 da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu a Madina. Lala waye isa ya faɗa mana sunan gidan yarin da Annabi ya gina bayan an kafa daular musulunci a Madina? Waye ya san sunan gidan yarin? Me yasa aka kafa daular musulunci jagoran ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Madina, amma ba wanda isa ya faɗa maka ga inda gidan yari Annabi ya gina, dan in mutum yayi laifi a ɗauke shi a je a kai shi dan a gyara halinsa saboda yayi laifi? Ya kai kuma ai gwamnati ce. Saboda babban abin da ita gwamnatin ta sa hankali a lokacin shine alakanta zukatan mutane da Allah. Idan aka alakanta zukatan mutane da wa? Da Allah. To baka buƙatar sai ka sa wa mutane abubuwan da suke da alaka da wanda zai bibiye su ya hana su laifi. Amma yanzu sai dai a ta sa CCTV kyamara a wani guri. Masallacin nan yanzu kuna so in kun sa kaya kar a sace, to sai dai ku sa CCTV kyamara ta ko ina. Wanda ya zo zai ɗauka, in ya leƙo ya ga gata nan ta mai ƙuri tana kallon shi, sai ya fasa. Dala ba haka ake yi ba? Haka ake. Eh? Alhali kuma asalan tarbiyyar da ya kamata a ɗora mutane a kanta kafin CCTV kyamara ta yi maka ƙuri, ai yana daga cikin rukunnan imani guda shida. Na farko, an tu'mina billahi. Sannan me na biyu? Ba wa mala'ikatihi ba? To yadda fa in ka zo guri za ka yi abu, kyamara take muraƙabar ka ta ɗauka, fiye da haka mala'iku ke muraƙabar ɗan adam akan abin da yake yi. Da haka Allah sai ya ce wa inna alaikum me kaga da an alakanta mutane da wannan abin yayi musu tasiri. Ai na tabbatar wallahi ba wanda zai shiga wani guri zai ɗauki wani abu, yana ɗagowa ya ga cewa ga kyamara nan tayo kansa tsingau tana kallon shi ya ɗauka. Da Allah zai yi. To wannan ta sa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutum zai je ya abu, wallahi ba wanda ya sani, ya zo ya tsaya gaban manzon Allah ya ce haddin Allah subhanahu wata'ala ya same ni, annabi ya tsayan min da haddin Allah. Tare da in ya koma gefe ya nemi tuba tsakaninsa daga shi sai Allah, ba wanda ya sani. Amma yana ganin kai bari ya zo kawai, duk abin da zai faru a duniya ya daɗe bai faru ba, kar dai a je kiyama da matsala. Ga mace ana ce mata Gamidiya, hadisin ta yana cikin Muslim, har cikin Riyadus Salihin akwai. To anna mar'atan min Juhaina atatin nabiyya wa hiya hubla min az-zina, zuwa kai gaban manzon Allah da ciki cewa ta yi zina. Fa qalat, tace ya nabiyallahi, asabtu haddan faqimhu alayya, haddin Allah ya same ni, ka tsayar da shi a kaina. Manzon Allah ya kira waliyinta ya ce mata ahasin ilaiha, ya ce wannan mata je ka kula da ita, ka kyautata mata. Fa idza wada'at, in ta haihu, fa'tini biha, ka zo min da ita. Waliyin nata ya je haka, sai da ta haihu aka zo da ita. Manzon Allah ya ce a tsayar da haddin Allah a kanta. Kaga ba wani ba ne ya bi ce yayi me ya kamo ta, ba wanda ya sani. Eh, amma mu yanzu Allah ya kiyaye, wani zai yi abu za a yi marƙabuwa kuwa kafin ya yadda cewa ma yayi. Da aka zo bayan an tsayar mata da haddi na rajam, manzo Allah ya zo tsaya da kanshi yayi mata sallah. Sai na Umar ya ce ya Rasulullahi, tusalli alaiha wa qad zanat, da kanka zaka zo ka tsaya kanta kai mata sallah bayan ka san matan nan zina ta yi? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce laqad tabat tawbatan law qusimat baina 70 min ahli al-madinati lawasa'atuhum. Ta yi tuban da abin da ta samu na falala da daraja a gurin Allah da gafara, da za a raba wa mutum 70 cikin mutanen Madina, da yalwar rahamar Allah ya ishe su. Manzo Allah ya ce masa wa hal wajatta, ko ka samu taubatan afdal min an jadat bi nafsiha lillahi ta'ala, Tuban da ya fi ta zo ta sadaukar da kanta dan Allah. To haka shi ma Ma'iz ya zo ya samu Annabi sau huɗu yana cewa, Rasulullah, ka tsayar da haddin Allah a kaina. Shi yasa sanda ta zo ita ma Gamidiya cewa Annabi ce, so kake kamar yadda ni ka ƙi karɓa ta kamar yadda kai wa mai Ma'iz. To Ma'iz sai da suka yi su huɗu tare da Annabi, sai manzon Allah ya ce wannan mutumin akwai hauka tare da shi. Aka kira ƴan uwan shi, suka ce babu hauka tattare da shi. Ya ce ko ya sha giya ne, ya sha kayan maye ne yasa ya zo yake wa'annan maganganun? Wani ya shinshina shi, ya ce wallahi bai sha komai ba. Eh, amma fa shi ya kawo kanshi, ba wanda ya sani. Lokacin da aka fita da shi aka je dan a tsayar mai da haddi, sanda jifa ya fara jin zafi, da ya fitar da gudu, da aka zo aka ba manzon Allah labari, ai Annabi ce musu sanda ya fita da gudu da kun ƙyale shi. Dan ka gane yadda musulunci yake wa yake kai sa har sai da ta kai sahabbai wani koza na zai sai ya zo ya tambayi Annabi ya bashi lasisi, ya Rasulullahi, zan ballo ta, dan Allah ka bani dama. Annabi ya ce masa, subhanallahi, kai yanzu abin da kake so ka je kai kana so ai ka ce a'a. Haka manzon Allah yayi yi wa mutane tarbiyya, ya gyara mutane. To shi yasa zaka ga dukkan matakan da za a ɗauka na hana mutane ɓanna a hana, amma gwamnati inda ta sani asalin asasi na farko ta kashe kuɗinta gurin a alaƙanta mutane da Allah, gurin yi musu tarbiyya su zama mutanen kirki. Yanzu duk wannan kashe-kashen da ake yi, ko ba yana cikin abin da yake damun mutane ba yanzu, matsalar nan ta kashe-kashe. Kai da ganin wani kisan da za a yi na rashin imani da rashin wa tausayi, ka san mutumin da yake da tunanin cewa za a haɗu gaban Allah hisabi, billahi allazi ba zai wannan ba. Ba haka ba ne? Wallahi ba zai wannan ba. Amma saboda an riga an rasa tarbiyya, ga kayan ƙwaya suna shigowa ana bankar su, nasarul haqqi bil haqqi. To shi yasa sai ka samu, ka gani ko ba haka ake shigo mana da kayan ƙwaya ba a sha? Eh, saboda matsalar ƙwaya, faɗan ƙwaya sai ya sha ƙwaya, eh, ya ga baban shi ya ce wannan fa kamar na san shi ba, saboda illar ƙwaya. Eh, Allah madaukakin sarki ya samu. Wa bi hadha al-qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
40.